Ina so in ga muku, wallahi duk inda mutum yake sha'awar yayi aure, wallahi bai kai Makka ko Madina ba. Yanayin da suke ciki ɗalibai ba, ɗalibai malam, aka ta samun ɗalibai suna haukacewa. Hauka sai ɗalibi, wata ran wani ɗalibi wallahi malam, an wannan ana gama azhar kawai sai hau mumbarin masallacin jami'a, inna alhamdulillah wa kaza, kawai sai kama kudu ba. Ha, an ɗauka nasiha zai ba, zai ga ya riƙe wuta ba, ya kama dukan mumbari, ya duro akan wani. Aka ce kai wannan fa akwai damuwa, me yasa? Ashe nafsiya ce ta same shi, bai da lafiya, kwakwalwarsa ce ta tabo. Ya aka yi aka yi shi asibiti, ana zuwa aka duba shi, sai ya ce magana ta gaskiya shi aure yake. Likita ya ce a gaya wa jami'a, a faɗa a jami'a cewa ko dai jami'a ta yi masa aure, ko ta mai da shi gida ya aure ya taho da matarsa, ko kuma a kore shi koma gidansa ya je aure. Bayan wani lokaci kuma sai wani ya daɗa shi ma, shi kuma a bayan ɗaki aka ji shi yana ihu. Me ya faru? Da aka ji shi ma aka auna shi, sai aka samu ai wannan dai damuwar da ita ce. Ba na mantawa wani ɗalibi yake gaya mu daga wannan shekarar jami'a ta ba da doka cewa duk wanda yake ɗalibi yake da mata zai iya zuwa da matarsa, to ya zo da matarsa. Aka ba da dama a yi wannan sauransu, su suna yi. So alayi hal ina ba da shawara, yanayi yakan sa dole ka haƙura da wani abin da kana son sa, ba lallai ka yi shi ba. Musamman yanzu yara 'yan mata da aka turo ku, ku zo ku yi karatun ko likitanci ko ku yi karatun kaza. Yanzu yarinya za ta zo mana nan, kafin ta gama ta ce wai tana so ta yi aure. Na'am, idan Allah ya kaddara ya ba da dama komai zai tafi, ba za a tozartar da abin da aka zo yi ba. Yana da kyau a yi, mun hana ba, kuma sunna ne, shari'a ne. Amma tsakani da Allah kowane abu yana da lokacinsa, kuma ya kamata mu rinka lura da yanayin da ake ciki. So muna fatan ɗalibai Allah Ubangiji ya ba da haƙuri kuma ya ba da juriya da dangana. Kuma rayuwa jarabawa ce, wannan kamewar ita ce Allah zai baka lada a kai. Rashin haƙurin kuma shine za ka yi felin, kuma za ka gama nan da ya shekaru za ka zo kai da na sani. Allah ganar da mu. Na'am.